To kaga ina masu mulki, ina waɗanda ke azarbaɓi na a ɗora su matsayi kaza. Wallahi waɗannan hadisai suna da kyawu a rinka karanta ma masu mulki irin wannan hadisai don su kiyaye, don su san da cewa za su iya shiga wuta ta sanadiyar zalunci. Allahu alaihi wasallam yana cewa fakatamna mikhyatan fama fawqaha, yayi ha'inci daidai da allura. Kadiba allura ha da mun ka ɗauka ba bakin komi ba, allura ba. Annabi ce ko da daidai allura ne mutum yayi ha'inci ranar tashin kiyama sai ya zo da wannan abu. Yau ina lalacewa ta kai haka? Yau mutum ne za a yi ma matsayi, marmakon mu rinka karanta mai hadisi irin waɗannan. Duk wanda an kai ma matsayi na gwamnati, in ka zo yi ma mutunan da aka yi ma matsayi dan uwanka, wallahi ba wai murna za ka taya shi ba. To kuskuren da muke yi, da an yi wa dan uwanmu matsayi sai in ce wai na tahi in taya shi murna. Wallahi ba murna ya kamata in taya shi ba. Abin da ya kamata ka zo irin waɗannan hadisai ya kamata ka rubuta in ka zo mai wurin shi in an yi mai matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ista'malnahu minkum ala amalin, duk wanda muka dora masa matsayi daga cikin ku na wata gwamnati ko wani mayor ne ko wani minister ne ko wani gwamna ne ko wani matsayi da kuɗi suna biyu a wurin shi, fakatamna mikhyatan, ya saci ko da allura ne, yayi magudin ko da allura ne, fama fauqa, ko abin da yake sama allura. Ka karanta mai wannan hadisi, annabi ya ce wuta ta wajaba gare shi. To amma galibin mu da an yi mun dan uwan mu matsayi sai mu tai mu ce wani barka, wani barka, Allah shi ƙara riko. Mu ke sawa ƴan uwanmu da aka yi musu matsayi, mu ke jefa su cikin halaka. Yau dan uwanka ne za a yi ma matsayi, ko dan uwanku ne za a yi ma matsayi, marmakon ku rinka tsoratar da shi kai ya ci haƙƙoƙin al'umma, kai ya yi satar abin da aka bashi na amana, ya ji tsoron Allah, ko da allura ya sata, ko da allura ya magudinta, Allah zai shigar da shi wuta. Su ka karanta ga mutunan da ya saci bargo ko ya saci abaya, Allah ya shigar da shi wuta kuma an kashe shi wurin yaƙi. To ina ga wanda ya saci miluka? Ka faɗa mai haka. To amma yanzu mu sai mu ƙara zuga su, kuma wani bi mu ke sa su irin wannan sata. Yau dan uwanka ne an yi ma matsayi ko dan uwanku an yi mishi matsayi, yanzu dukkan wata larura sai ku ɗora mai. In an yi ma aihuwa, muna da ministar wane, muna da shugaba wane, wane yau na samu karuwa. Duk wata larura da ta zo gida ko yan uwa sai a zo a ɗora ma wannan mutuna. Duk wani abu na kuɗi da aka zo sai a ɗora mai. To shi kuma yanzu dole shiwanga shiwanga ga kuɗi amana an bashi, kuma ga yan uwa ne suna ta zawa. Kaga in ba mai jin tsoron Allah ne ba sai shi sata. In ya ce muku ba bai da, ba za ku yarda ba. In ya ce muku bai da, ba za ku yarda ba. Sai ku ga matsayin da an ka bashi, ta yaya zai cewa bai da? Sai ya yi sata. Duk da ba hujja ba ne, ba hujja ba ne dan an dora maka ce kai sata wai saboda yan uwanka na zo ma. Abin da kake da hali ka yi, wanda baka da ba dole ba ne. Kuma wallahi da an yi ma dan uwanka matsayi, ka yi ƙoƙari ka isar masa da waɗannan hadisai, ka tsoratar da shi, saboda annabi ya tsoratar da al'umma cewa duk mutumin da ya saci ko da allura ce, ya yi magudi ko da na allura ne na dukiya da aka bashi amana, wallahi sai ya zo da ita gaban Allah ranar tashin kiyama, tana rataye da ita, yana rataye da ita gaban Allah. Waɗannan hadisan da mun san su, da muna yawaita faɗa ma shugabanni, wallahi ba za su yi sata ba, in dai mutum na jin tsoron Allah. Waɗannan saƙonni mu rinka isar da su zuwa ga 'yan uwa waɗanda suka samu matsayi, ko da wani matsayi ne. In dai za a baka dukiyar al'umma, kaka yi dibin sai wani, duk wani abu da za a baka na amana, wallahi kai ƙoƙari ka riƙe amana, saboda haƙƙi da haɗarin da ke ciki. Allah ka kare mu.